Bari mu karanto maganganun Sanata Shehu Sani masu matuƙar amfani. Jaridar Vanguard ta wallafa cewa former lawmaker Shehu Sani has listed 13 reasons Nigerians should not support the invasion of Niger Republic. Sanata Shehu Sani ya lissafo dalilai 13 da bai kyautu ba, bai dace a ce 'yan Najeriya sun goyi bayan mamayar Jamhuriyar Nijar ba. Daga nan gurin sai suka yi bayani a taƙaice game da waye Sanata Shehu Sani. Daga baya suka lissafo waɗannan dalilai kamar haka. Na ɗaya, duk wani hari da farmaki na makami da ECOWAS za ta kai wa Jamhuriyar Nijar yaƙi ne da zai taƙaita tsakanin Najeriya da Nijar saboda kusancinmu. Dalili na biyu, Rasha da ƙungiyar sojojin haya na Wagner za su zo su goyi bayan Jamhuriyar Nijar, kuma Najeriya za ta yi amfani da kuɗinta wajen gudanar da wannan aiki ne. Dama kuma Najeriya ce ke kashe kaso 70 na kasafin kuɗin ƙungiyar ECOWAS. Bana jin Majalisar Dokokin Amurka za ta amince ta samar da makamai marasa iyaka ga ECOWAS don yaƙar wata ƙasa. Ku duba waɗannan dalilai guda biyu da Sanata Shehu Sani ya ambata daga cikin waɗannan dalilai 13. Na farko, Nijar 'yan uwanmu ne, mun fi kowa kusanci da su. Faɗa da su, faɗa ne da 'yan uwanmu. Na biyu, Najeriya ita ce za ta fi tafka asarar kuɗaɗe saboda kaso 70 na tallafin da ECOWAS ke samu Najeriya ce ke bata. Haka zalika, ƙasashen Turai da Najeriya ke son farantawa bai zama dole su ɗauki abin da muhimmanci irin yadda ita Najeriya ta ɗauki abin da muhimmanci ba. Abin tambaya anan shine, shin Najeriya da sauran mambobin ECOWAS za su iya tunkarar ƙungiyar Wagner wacce ƙasar Rasha ke marawa baya, tare da cewa Nijar ta cure da Mali da Burkina Faso da Chadi da Algeria da sauran ƙasashen Afirka waɗanda ba a san waɗannan ƙasashe ba ne, waɗanda tayu daga baya su zo su cure da Nijar ɗin domin ba ta kariya? Dalilin Sanata Shehu Sani na uku shine jihohinmu da ke kan iyaka da suka hada da Sokoto, Zamfara, Katsina, Jigawa da Yobe za su fuskanci hare-hare kai tsaye idan yaƙi ya faru. Na huɗu, idan babu wani matakin soja da aka ɗauka na fatattakar sojoji da suka yi juyin mulki a ƙasashen Gini, Mali, Burkina Faso da Chadi, me yasa za a yi wa na Jamhuriyar Nijar? Dalili na biyar, me yasa sansanonin sojin Amurka da na Faransa a cikin Jamhuriyar Nijar suka ƙi dakatar da juyin mulkin, kuma yanzu suna ƙarfafa mu mu shiga yaƙi? Tabbas wannan gaba ta biyar ɗin gaba ce mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mu lura da ita. Wannan gaba ce da ya kamata a duba ta da kyau da kyau da kyau. Lokacin da sojojin juyin mulki suke ƙoƙarin yin juyin mulki a cikin Nijar, Amurka tana da sojoji da yawa. Ita kanta Faransa sojojinta sun kai kimanin 1,500 jibge a cikin ƙasar. Kuma suna da masaniya da yunƙurin da aka yi, me yasa ba su hana ba? Ba su yi amfani da ƙarfin sojin cikin gidan Nijar ba wajen dakatar da wancan juyin mulki, sai bayan an aiwatar za su angiza ƙasa irin Najeriya wacce take fama da matsalolin tsaro da wasu ƙasashe da ke ƙarƙashin ECOWAS domin yaƙar Nijar. Dole ne muka faɗa a baya kamar da muke ƙara faɗi, ba shakka a cikin wannan akwai wani yunƙuri na jefa Najeriya da Nijar cikin matsala. Allah ka kare mu daga sharrin masharanta. Na shida, Nijar ta taimaka Najeriya wajen yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda, kuma a halin yanzu ƙasar na karɓar 'yan gudun hijira sama da 3,003. Idan aka yi yaƙi tsakanin ƙasashen biyu, wannan na iya zama cikin haɗari. Ba shakka ba ƙaramin haɗari ba ne, kuma butulci ne waɗanda suka karɓi 'yan gudun hijira sama da mutum 3,000 'yan Najeriya, sannan kuma suka yi amfani da sojin su da dukiyarsu wajen bawa Najeriya tsaro da taimaka mata da faɗa da matsalolin cikin gida. Butulci ne a ce Najeriya ta juya baya ta yaƙi wannan ƙasa domin farantawa ko hidimtawa wasu ƙasashe na duniya waɗanda bai zama dole sun ba wa Najeriya gudunmawa makamancin wacce Nijar take ba wa Najeriya ta fuskar tsaro ba. Dalili na takwas daga cikin dalilan Sanata Shehu Sani shine kada mu yi kuka fiye da waɗanda aka yi wa mutuwa. Idan al'ummar Jamhuriyar Nijar ba sa son mulkin soja, su yaƙi su kawar da shi da kansu mana. Dalili na tara, har yanzu Saudiya na ci gaba da durƙushewa a Yaman bayan kashe ɗaruruwan biliyoyin dalolin da ba mu da su. A anan yana ishara ne da yanda Saudiya ta shiga cikin yaƙin Yaman, a inda ta je Yaman domin wato yaƙar 'yan Husiya da suke addabar al'ummar musulmi a cikin ƙasar. Waɗannan fitintunu da Saudiya ta shiga yaƙi da wato waɗannan ƙungiyoyi na ta'addanci ya haddasa wa Saudiya matsalar ta samu durƙushewa ta fuskar tattalin arziki, ma'ana ta tafka asarar kuɗaɗen da Najeriya bata mallake su ba. To idan haka yaƙi yake durƙusa ƙasa irin Saudiya, ya kuma Najeriya idan ta shiga, kuma shigar da za ta yi a lokacin da take fama da matsalar tattalin arziki, matsalar tsaro, tsadar kayayyakin masarufi wanda 'yan ƙasa suke fama, tare da duk waɗannan matsalolin Najeriya za ta tsoma kanta cikin rigimar ta asali bata shafe ta ba. Asalin ma ta fi shafarta ta fuskar maslahar Nijar ɗin saboda maslahar wasu ƙasashe. To kaga ba shakka wannan shawara ce mai girma wacce ya kamata a ce an ba wa shugaban ƙasa da mahukuntan Najeriya Domin su yi wa tufkar hanci tun gabanin hakan ya zama sanadiyar faɗawa Najeriya cikin matsalar da Allah kaɗai san iyakarta. Dalili na 10, har yanzu gwamnatin Myanmar tana nan kuma babu wata ƙasa da tafi ƙarfi da ke tunanin ɗaukar matakin soja. Ma'ana ƙasashen da suka fi ƙarfin Myanmar ba ta ɗauki matakin soja ba bayan kifar da gwamnatin farar hula a cikin ƙasar, kuma ƙasar na nan na ci gaba da gudana har yanzu. Me yasa za a yi wa ƙasar Nijar irin wannan ɗaukar mataki ɗin? Dalili na 11, muna da yaƙi a gida da ta'addanci, mu mai da hankali a nan. Hakika wannan shine abin da mutane ke kira. Bahaushe mai ke cewa mai gidan gilashi bai kamata ya ce a zo a yi wasan jifa ba. Mu da muke fama da matsalolin tsaro a cikin ƙasarmu, bai kyautu ba, bai kuma dace a ce ƙasar mu Najeriya ta kutsa cikin yaƙi da abin da ya fi ƙarfinta ba, ko kuma abin da ko da ta fi ƙarfinsa zai ba ta tangarɗa ta ko ina saboda nata matsalolin da suka mamaye ta, balle yaƙi ne da za mu iya kiran shi kai tsaye da ya fi ƙarfinta, domin yaƙi ne da manyan ƙasashen Afirka da ƙasar Najeriya ke zaman lafiya da waɗannan ƙasashe. Dalili na 12, dakarun Mali da Burkina Faso da na Gini za su iya shiga yaƙin tallafawa jamhuriyar Nijar, kuma za su kai hari kan yankunan Najeriya. Wannan abin da ya ambata shine abin da ya faru, Sanata Shehu Sani ya hasashe, kuma ƙarshe waɗannan ƙasashe sun yi kirarin tallafawa Nijar, duk wanda ya taɓa Nijar suka ce su ya taɓa. Wanda Najeriya ita ce ƙasa da ta fi kowace ƙasa kusanci da Najeriya ta fuskar addini da al'ada da jinsi da sauransu. Ta fuskar ƙasa ma mun fi ko ina kusanci, mu ne ya kamata mu zama lamba ɗaya wajen taimaka Nijar. Na'am, abin da shugaban ƙasar Najeriya ke yunƙurin yi za a iya kiran shi kai da taimakon Nijar ta fuskar demokuraɗiyya. Saboda yana so ya tsamo ta daga mulkin soja ya mayar da ita kan turba ta demokuraɗiyya wacce take a kai a baya. Kaga kenan ma ita wannan shine gudunmawar da Najeriya ke shirin baiwa Nijar, kuma ita ce ƙauna da ƴan uwantaka da Najeriya za ta iya bawa Nijar ta wannan fuska ɗin. To amma kuma in muka duba matsalolin da ke baibaye da abin, za mu ga cewa hakan ba hakikanin ƙauna ba ne, domin zai kai ga zub da jinin 'yan Nijar, kashe sojojin Najeriya da na Nijar, kashe fararen hula na Najeriya da Nijar, ƙulla wutar gaba tsakanin Najeriya da Nijar, duk da nufin wato mayar da Nijar kan turba ta demokuraɗiyya. Dalili na 13, dole ne shugaba Tinubu ya ci gaba da bin hanyar tattaunawa da hukumomin soja a Nijar ba yaƙi ba. Ba shakka wannan gaba ce mai kyau, yana da kyau a ce Tinubu ya bibi hanyar da ta dace. Maganar da Sanata Shehu Sani ke yi suna haska maka abu a fili cewa waccan ƙungiya ta ECOWAS, duk abin da za ta tattauna, ta shawarta, ta cimma, Tinubu yana da kaso mai tsoka a ciki wajen zartarwa. Daga nan za ka gane abin da muka ambata a baya cewa Najeriya kusan ita ce ECOWAS. Idan Najeriya ita ke ba da tallafi kaso kusan 70 cikin 100 ga wannan ƙungiya ta da yawan mambobin da ke ƙarƙashinta, to za mu gane cewa Najeriya ita ce hakikanin ECOWAS. Da haka yana da kyau dukkan wani malami mai faɗa a ji da dukkan musamman waɗanda suka angiza 'yan Najeriya suka yi zaɓen Muslim Muslim su tunkari Bola Ahmed Tinubu su ce mu muka zaɓe ka, muka baka ƙuri'a, waɗannan matsalolin na yaƙin Najeriya da Nijar zai fi shafan mu, zai fi shafar yankin mu, zai fi shafar al'ummar mu. Don haka mu ga me zaka iya yi akai domin ka daƙile wutar wannan yaƙi ta hanyar da ta dace, ba ta hanyar da abin zai ƙara rura wutar fitina da gaba tsakanin Najeriya. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.